Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Duk mutumin da yake so Allah ya karɓe shi, duk wanda yake so lahira ya je inda yake so, to ga annabi nan abin koyi. Shi gaba ɗayansa alkhairi ne. Ba wani mutum da Allah ta'ala ya ajiye a doron ƙasa wanda duk wani gaban rayuwarsa sai da aka yi rubutu a kanta, sai dai wacce ko ba a gani ba. Amma duk wata rayuwar manzon Allah a yi rubutu a kanta. Idan muka koma za mu kalli shi wannan Shama'il Muhammadiyya wanda yake nuna mana mafi yawancin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Akwai littafan da sun fi shi yawa. Misali ka ce Dalailun Nubuwa da za ka yi, kowa za ka faɗa, duk hikimar zancenka, duk daɗin bakinka, to ba ka da yadda za ka iya ganar da mutane hanyar daidai sai a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda shi kadai Allah ya ajiye ya ce maka laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Duk mutumin da yake so Allah ya karɓe shi, duk wanda yake so lahira ya je inda yake so, to ga annabi nan abin koyi. Shi gaba ɗayansa alkhairi ne. Ba wani mutum da Allah ta'ala ya ajiye a doron ƙasa wanda duk wani gaban rayuwarsa sai da aka yi rubutu a kanta, sai dai wacce ko ba a gani ba. Amma duk wata rayuwar manzon Allah a yi rubutu a kanta. Da yawa irin muna munna dama na ba yawa ka ji muna munna har muna sanar da jina ai yana ma cewa innahu yazidu fi sam'i sama'in, nama na ƙara ji a cikin jin masu ji, mu ci nama.
Wato saboda ta fi sauƙin yi kenan.
Ko wasu ustazai sun zauna haka, yan uwa za su ci abinci, sai nama yana gaban wani, sai yake cewa sai haka zai ɗauki naman, wa kul mimma yalik. Gane? Sai ɗan ya saurayi juya farantin naman shi ba da gabansa, sai ya ce matabbaka hadisin yanzu.
Wato shi ya fara kenan kafin shi ya ci.
Yawa, saboda an ga mai daɗi da aka bar a fara yanzu a ɗan baka hadisi.
Kowa sai ya kawo ɗan.
Yau amma in an kuma fito ta hanyar sai ka ga muna ɗan abin nan. To shi gaba da ake so a yi koyi da shi sallallahu alaihi wa sallama, ba sai cikin abin nan ba.
Ba sai yadda mutum ya masa daɗi ba.
Ko za mu iya kaji an ce Annabi Salma yana son kamshi, sai ga muna gaggawa shafa turare. Dama ai dan adam a bi'an shi yadda ake shi ba a son wari. Ka ba irin wannan sunnan mana. Ko ga a kai ai da an zo mun tashi an ce me sunna Annabi sai ce aure aure, to mutum zai ka fahimce ni sai ka ga an abin nan. A Ko kuma za mu iya yin adat a ce mu tsaida
Zai zama ƙalubale a wannan al'umma.
La haula wala quwwata illa billah azim.
Ya so maƙiyinsa da alkhairi.
Eh, yana iya bawa wanda ba zai taɓa iya bashi ba.
Mana shi ya ba shi mazala sai ya ba wa wanda shi ba zai ba shi ba.
Ba zai iya bashi ba.
Na'am.
Kaga ba zai ma sa ran da wai wata ran zai taimake shi. Yana ziyartar wanda bai zuwa inda yake. Mazala yana girmama wanda bai girmama shi ba, abin da ya dame shi.
Wanda kuma
Ba to da sai ka dawo ka ce mishi mala'ika. To amma shi ɗan adam in ya bi Allah yana gaba da mala'ika. Da haka shi wani irin halitta ce? A'a, bashariya za mu kalla ko insaniya ta manzon Allah? In ka ce mishi basharu, to ga nan dai Allah ta'ala ya gaya maka kul man kul menene innama ana basharun mithlukum, sai ya ce yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Yawwa, tun daga nan an bambace ka da shi sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba irin ka ba ne. In ka ce a basharu ne shi, to amma kuma shi ane masa wahayi ko a bashariyar ta sama ya ka da mutane, amma ba nan za mu zo ba. Muna so mu magana ne akan yadda tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake na gaskiya gwargwadon iko. Duk wayannan abu gyara abin da ya ɓaci, ina ne ake sanyi, ina ake zafi, ina ake nasiha, ina ne ma ake yaƙi in ta kama. Amma gaba ɗaya in ka kalla sai ka ga 90% ko fiye da haka na mutanen da suka bi annabi kyawawan ɗabi'unsa ne suka janyo musu. Kyawawan ɗabi'un manzon Allah suka kalla. Muna yara muna ga gani ko in ce da wane da wane da wane da wane duk suna ciki, to amma ban da wane, to ai akwai inda ba sa cikin ban da shi da shi ma yasa su ba a kasu ba, dole akwai wani magana a gurin. To sai daga baya ana karatu ga ashe annabi da sahabbansa sun ci naman tsohon raƙumi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Akwai wani ilimi a ciki.
Sai wani yayi abin da alwalas ta kare, wato iska ta fita daga jikinsa. Shi kansa da iska ta fita daga jikinsa bai sani ba, amma annabi ya ji. Sutura irin ta manzon Allah, kai ce je ka wane ka sake alwala, wannan ya ji kunya. Sai ya ce gaba ɗaya mu tashi mu sake alwala.
Ma'ana saboda kada ya ware shi kaɗai a gane shi ya ji kunya, sai ya haɗa kowa.
Shi kaɗai ya ji kunya.
Ya gode wa Allah. Sannan wanda yake kusa da shi kuma ya ce yarhamukallah, shi kuma ya maida masa da gafarallahu lana wa lakum. Shi ya san wannan hadisi, amma bai san in ana sallah ba a magana ba. Da haka wani yana ana sallah sai ya atishawa, yana atishawan nan sai ya ce mishi ka ce alhamdulillah, ya ce mai yarhamukallah.
Shi yana ganin ya ɗabbaka abin da ya dace.
Yana ganin ya tsabbaka hadisi, sai ya shiru, ya kuma faɗa.
Na'am.
Wal munafiqin waghliz alaihim wa jahannam. Ka yaƙi kafirai kuma ka yaƙi munafikai. Su kafiran su kansu ba wanda zai ce garan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi attacking din su. Ko bature ya ce wai the best way to protect is to attack. Mafi kyawun hanya ko mafi haɗarin hanyar da zaka ba kare kanka shine kai ma ka dinga kai abokin gabanka hari.
Shine ka tinkara.
Kuma yana da keɓantaccen daraja da power da Allah ta'ala ya bashi na masarautu bi ru'ubi masarautu shahar. Yana da wannan. Kafin ya zo inda kake garkaji an ce annabi zai mai da martani akan abin da kuke mishi, to wata ɗaya ku duka tsorata kenan har sai ran da abin ya faru ya kare. Amma duk bai taɓa su kansu kafiran bai kai musu hari ba, sai in kai ka tsokane shi sai a ce to a je a yi difa'i a kare. Balle munafukan kuma suna cikin gida, duk abubuwan da suke suna aikatawa. Wannan shine manzon Allah ya sani. Ya Abdullahi dan Ubay dan Salul zai shigo gidan manzon Allah ya cire mayafinsa mai daraja, la ilaha illallah, ya shimfiɗa mishi zauna, ya kawo mishi nama da ruwa da abinci duka. Sai da Aisha bayan ya fita ya san shi a musulunci, ba mu da haɗari da ya fi shi wanda ya mutumin da ya wa annabi abin da ya mishi, ba mu da shi a munafince. Shine mai yaquluna la in raja'ana ila al-madinati din inna lillahi wa inna annabi bai ke ga wannan in sun koma Madina ya faɗa abin da ya faɗa, za su mai da madaukakan cikin ta makaskanta. Yana magana akan shi har sai da ta kai ɗansa ya ji abin da ya faɗi, Abdullahi dan Salul, dan Ubay dan Salul. Ɗansa ya zutar ƙofar Madina ya ce wallahi ba za ka shiga ba sai ka ga tsakanin kai da annabi ya makaskanci. Ya tsaya yana mamaki kallon ɗan, ni kake ce na faɗi sai ka in ba haka ba zan sauƙi kanka yanzu ƙasa. Saboda ai su wayannan sahabban mutuncinka a gurinsu shine ka girmama masa annabi ko kowa ya kai ba ruwansu. Ko tunda kana da labari irin su Amir bin Jarrah, Abu Ubaidallah, wanda ya cire kan mahaifinsa saboda mahaifin ya zo ne to irin wannan ne. Yace sai ka faɗa, sai da uban ya ce shine makaskanci, sannan dan ya bari. Duk annabi kaga ya sani, kowa ya sani, amma manzala ne mashi irin wannan ke fita.
Assalamu alaikum.